Naman kaza yana ƙara ruwan jiki. Sannan naman kaza yana
كلام الله كتاب الله القرآن حدود الله.
Ingantaccen hadisi daga Bukhari, an karɓo daga Aba Musa Ash'ari, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, na ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ci kaza. Abu Musa Ash'ari ya ce, na ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cin kaza. A wani hadisi ya ce, na ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cin naman kaza, kuma ya yi umarni da a ci kaza, ya yi umarni da a ci naman kaza. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ci ainihin kaza, ma'ana ya ci ainihin naman kaza. Sannan kuma an yi bayani akan abubuwan da naman kaza yake aiwatarwa a jikin ɗan adam. Na farko, yana ainihin ratsa tsakankanin ƙashi da tsokar ɗan adam, a inda yake ƙoƙarin gina jikin ɗan adam. Sannan naman kaza yana ƙara ruwan jiki. Sannan naman kaza yana ƙara ƙarfi da lafiya da kuma ƙarfin ido. Naman kaza yana ƙara tasirin ƙashi da kuma ƙarfin gaɓoɓi. Naman kaza yana ƙara ƙarfin haƙori. Naman kaza yana sa gashi ƙarfi. Naman kaza yana kawar da jan ido. Naman kaza yana kawar da kasala da nauyin bacci. A nemi kaza, a ci kaza. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ci kaza. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Daga ɗan uwanku, ƙaramin almajirinku, ainihin ɗalibinku Yusuf Yunusa, wanda kuka fi sani da Siɓɓi Imam Haruna. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.